Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mazinata ne kashi na uku. A matuƙar razana Faruk ya zara jikin shi a jikinta, kayansu suka ɗiba a tsorace suka saka, sannan Faruk ya fara ƙoƙarin guduwa. A nan suka fahimci ai su ma yayi. Zainab, ni dai na tafi, ki yi ƙoƙarin iyayen ki ki kira likita, ya faɗi haka lokacin da yake tsallake shi ya gudu. Zainab ba ta da mafita da ta wuce yin abin da ya ce ɗin. Kiran likitan ta yi, ba a jima ba ya zo, ko da ya dube shi sai da ya tsorata. Ɗagowa yana duban Zainab ɗin tare da yi mata bayani. Hajiya, wannan fa matsala ce babba, don haka sai an kai shi asibiti. Ba ki ganin rabin jikin shi ya mace, ma'ana ya samu paralyze ne. Paralyze kuma, doctor? Ta tambaya a ɗan ruɗe. Ƙwarai ma kuwa, ya bata amsa. Wani murmushi ta yi sannan ta ce, okay, to shikenan, yanzu abin da za a yi, ka kama min shi mu kai shi ɗakin shi, zan kira mahaifin shi. Na san fita da shi zai ce a yi, don haka mun gode, kar ka damu. Likitan bai kawo komai ba ransa, ya taya ta kai Faruk, ya taya ta kai Aryan ɗakin sa. Yana tafiya ta kira Faruk a waya, ya ake ciki ya buƙata. Wata dariya ta saki mai ƙayatarwa sannan ta ce, paralyze ya samu, ka dawo don Allah yanzu mu san abin yi. Dariyar da take yi ne yasa ya gamsu da abin da ta ce, don haka cike da farin cikin sa ya amsa da ganin nan zuwa. Ba jima ba ya dawo, a lokacin Aryan na kwance rai a hannun Allah, ido kawai yake zarewa, baki da fuska duk sun karkace baya. Baya iya ganin komai sai karkarwa da yake yi. Kanshi suka je suka tsaya suna kallon shi suna dariya. Faruk ya ce, kai ƙaramin dan bariki ne, shi yasa muka nuna maka mu iyayenka ne a harkar. Zai budurwata ce, sannan da kake zaton naka dan da kake zaton naka ne shi ma nawa ne. Yanzu zan tabbatar maka da hakan. Ai tun kafin ma ya gama maganar zai ta kwance zanin jikinta suka zube akan gado. Suka fara aikata masha'arsu a gaban Faruk, a gaban Aryan. Daga nan Faruk ya ci gaba da cewa, ka gani ko, haka muke kasancewa tare da ita ni kullum. Ta riga ta zama ni, na zama ni. Hawaye ne ke biyowa a idanuwan Aryan dan komai da suke yi yana ji yana kuma gani, motsi ne kaɗai ba zai iya ba sai karkarwar jiki da yake yi. Haka nan suka yi ta aikata masha'arsa a gaban Faruk. Dan ƙarshe har falo suka yi da shi. Sai da suka gama sannan suka shiga wanka tare. Tun daga wannan rana Faruk ya dawo gidan gaba ɗaya ba ranar banza a gurin su. Aryan ko sun kulle shi a ɗaki, in sun ga dama su kai mishi abinci mai ruwa ruwa su ɗura masa. Famfas suka saka masa wanda in banda ci masa jiki babu abin da yake yi. Dukiyar shi sannan a hankali suka kwashe ta ba tare da ɓata lokaci ba, suka mai da shi ba shi da komai. Takardun kadarorin shi duka suka ɗauka suka siyar, daga Faruk ɗin har ita zai ɗin ba 'yan Najeriya ba ne ba, shi yasa a cikin wata guda da faruwar komai suka ɗage suka bar shi shi kaɗai a cikin gidan cikin kashi da fitsari. Nasiru, kwana biyu ɗan uwanka ko na sa an kira shi a waya baya ɗauka, haka za ta ƙari ringin ba tare da an ɗaga ba har ta katse. Kuma sannan ba zai biyo baya ba, cewar mahaifiyar Aryan cikin damuwa. Umma, wallahi ni ma na kira shi ba adadi amma bai kira ni ba kuma baya ɗagawa, abin ya fara damuna. Lambar matar shi kuma ba ta shiga, Nasiru ya faɗi haka rai a ɗan ɓace. Anya lafiya kuwa? To ko dai zuwa za ka yi ka dubo sanni dai mugayen mafarkai nake ta yi akan sa kwana biyu, cewar mahaifiyarsa. Gaskiya kam Umma zani, don wallahi hankali na tashe yake in na tuno sa, sai in ji gaba ɗaya ba ni da nutsuwa. Da dai ya fi kam. Nasiru ya iso Kaduna da rana, kai tsaye gidan ɗan uwan nasa ya nufa. Ga mamakin sa ba mai gadi, kuma yana taɓa gate ɗin ya buɗe kansa. Kutsa kansa yayi ciki, a ransa yana mamakin ganin yadda gidan yayi ƙura, gashi ko mota ɗaya babu a harabar gidan. Ga mamakin sa ƙofar falon ma a buɗe take, sallama ya ringa yi amma ba a amsa masa ba. Falon shi ma yayi ƙura sosai, abin ya ɗaure masa kai, tabbas ba lafiya ba. Nan fa ya fara buɗe ɗakunan gidan har ya zo kan wanda Aryan ɗin yake ciki. Wani mahaukacin wari da ya ji ya daki hancinsa ne ya sa ya saurin sakin ƙofar don ya shaƙi iska. A hankali ya sake tura ƙofar, wayyo Allah, kwance hango shi akan gado kamar matacce, tsutsotsi ke bin jikinsa sakamakon kashin da ke jikin shi. Tuni Nasir ya mance da kowane irin wari ne, ya afka da gudu yana kiran shi. Ina a sume yake sakamakon yunwa. Nutsuwa ya kalli ƙirjin shi, bugawar zuciyar shi ce da ya gani ya sa ya tabbatar da cewa da ran shi. Toilet ya shiga da sauri ya haɗa ruwan wanka ya dawo ya ɗauke shi ba tare da ya kyamaci warin da yake yi ba. Wanke shi yayi tas sai da ya ji ya daina wari kwata-kwata sannan ya daina wanke shi. Ruwan da ya saka shi ne yasa ya farfaɗo a galabaice. Katifar da kayan shimfiɗar Nasir ya ɗauke yayi waje da su, sannan ya gyara ɗakin ya kamo shi ya fito da shi.
Kwantar da shi yayi akan bargon da ya shimfiɗa masa, sannan ya nufi kicin da sauri ya samo ruwan zafi ya haɗa masa titin da akwai komai a gidan. Tallafo shi yayi ya kafa masa kofin, aiko kwat kwat yake sha don yunwa yake ji ba ta wasa ba. Kuka Nasir yake yana bashi ganin yadda halitta da kamannin ɗan uwan nashi suka canza. Sai da ya kimtsa shi sannan ya fita ya kawo motar shi har bakin ƙofar falon, sannan ya zo ya kama shi ya kai shi motar ya ja suka fice bayan ya kulle gidan da mukulli. Asibitin da yake aiki ya kai shi inda aka ba su gado, sauran abokanan aikin shi sai mamakin abin da ya same shi suke yi, ciki kuwa har da Saudat wacce ya jima da watsar da ita. Sai da yamma sannan Nasir ya kira iyayen shi a waya ya shaida musu halin da ya zo ya same shi. Wayyo ɗa da mahaifi sai Allah, a daren suka iso har da mai gari, ko da suka yi arba da shi ba wanda bai yi kuka ba, don tabbas duk rashin imaninka sai ka tausaya masa. Kwanansa 7 ya dawo hayyacinsa, sai dai kuka da yake yi da idanuwansa babu in babu in, duk tambayoyin da suke masa ya gaza cewa komai don bai ma san me zai ce ba. Aban Fidi jin kwana 2 Aryan bai kira shi ba sun gaisa ba ne yasa ya kira shi don ya ji ko lafiya. Jin halin da yake ciki ne yasa ya taso don ya zo duba sa. Saudat kullum sai ta zo duba shi da abincin da take tahowa ta kawo mishi. Sai dai yana haɗa ido da ita yake limshewa, baya ƙara yadda ya buɗe har sai ta bar gurin. Abin na damunta don ita har ga Allah tana son shi kuma za ta iya zama da shi a kowane irin yanayi. Aryan sai da ya kwashe watanni 2 a asibiti yana samun kulawa kafin a sallame shi. Ko da aka sallame shi ƙauyen su ya ce a tafi da shi, saboda har yanzu kafar shi yana ɗan janta ne bata gama warewa ba, amma baki da fuskar shi duk sun dawo daidai. Ɗaki guda aka ware mishi a gidan nasu, sai dai har zuwa yanzu ya kasa buɗe baki wa iyayen nashi game da matsalar da yake fuskanta, kamar kuma da halin da yake ciki da matar shi. Yana kwance akan gadon shi yana abin da ya saba, wato tunani. Nasir kanin shi ya shigo ɗakin. Zama yi a gefen shi yana murmushi ya ce, yaya ƙarfin jikin naka? Da sauƙi Nasir, ya aiki, cewar Aryan murya can ƙasa. Gyara zama Nasir yayi sannan ya ce, yaya duk da alamu sun gwada baka son magana akan matarka da kowa, to amma ni ai ya kamata ka sanar da ni, ko ba komai zan baka shawara. Ya faɗa haka yana duba fuskar ɗan uwan nasa. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo masa, ya ce cikin rawan murya, Nasir, ka taɓa sanin cewa ni fasiki ne? A zaburai ɗago yana kallon sa tare da cewa kar ka kuma jifa mu da wannan masifar dan Allah. Hawayen shi ne suka tsananta ya ce, da gaske nake maka Nasir, ni din fasiki ne tun a makaranta can Indiya. Ban san iya adadin yaran da na bata ba Nasir, ina cikin masifa. Ya faɗa haka cikin matsanancin kuka. Shiru Nasir yayi yana shinshino gaskiyar zancen a cikin ran shi. Yaya na ji kai fasiki ne, ina matarka take da ɗanka? Duk zaman ma asibiti ko da a waya ban ga ta kira ka ba. Wasu hawaye ne suka shiga ambaliya a idan shi. Da ƙyar ya ce, ribar fasikanci na ci. Nasir, ka san bashi ce zina, in ka ci sai ka biya. Daga haka ya kwashe duk abin da ya faru tsakanin su ya faɗa wa Nasir ɗin, har da ɗin da yake ikirarin nashi ne ashe ba nashi ba ne ba. Ba shi ba hatta Nasir ɗin kuka yake taya shi. Sun jima suna kukan su kafin Nasir ya ce, yaya kayi kuskure babba, amma shi Allah maji roƙon bawa ne. Ka tubar wa Allah, shi mai gafara ne, zai gafarta maka. Nasir, na jima fa ina sako, ta ya Allah zai yafe mini Nasir? Ko hatsarin da na yi kwanakin sanadin zina ne fa. Ya faɗi hakan yana kuka wiwi. Yaya duk girman laifinka Allah zai yafe maka, ka tuba tuba na har abada, ka bar wa Allah komai ka gani, su kuma su je duniya ce za su tadda daidai da su. Haka dai Nasir ya saka shi a gaba da wa'azi wanda sosai ya shige shi, in ban da kuka babu abin da yake yi. Tun daga wannan na ranar Nasir ya zamo amininsa, yana karantar da shi addininsa har zuwa lokacin da hutu daga gun aikinsa suka buƙace shi. Nasir ya kawo shi don ko mota bai da ita a halin yanzu. Zainab tun da suka bar gidan Aryan kuwa Dubai suka tafi, bayan sun sauka a can hotel Faruk wanda Faruk ya kama musu. Suna cikin nishaɗin su sun ma manta da wani Aryan a duniya. Yaron Zainab ne ya fara kuka yasa ta shiga ɗaki don ciki da falo ne ya kama musu. Ɗaki ta shiga da niyyar ta dan bashi ya sha ta kwantar da shi. Shigar ta babu jimawa Faruk ya sulale ya bar ɗakin ɗauke da jakar dalolin su da suka sauya. Airport ya nufa kai tsaye, yana zuwa tiket ya yanka ya bar ƙasar ya tsallaka Egypt. Ko da ta fito bata gan shi ba, jiran ya dawo ta zauna yi, sai da ta lura ba jakar kuɗin su ne yasa ta fahimci ya mata halin nasu na yan bariki, wato cin amana. Wani ihu ta saki ta faɗa a gurin tana kuka dan ₦5 bai barta da shi ba, ga ta a ƙasar da ba ta su ba. Ta san ko ta fita neman shi ba za ta gan shi ba. Yasa ta zauna a ɗakin tana ta rizgar kuka. Har gari ya waye Zainab ta kasa daina kuka, tabbas ya mata cutar da har ta mutu ba za ta manta ba. Goye ɗanta ta yi ta fito cikin gari janye da akwatin kayanta, ga yunwa tana ji gashi bata san inda za ta samu abinci ba. Saudat, ba zan iya auren ki ba, na sha faɗa miki wannan kalmar, ya kamata a ce maganar nan ta wuce a gurin ki.
Cewar Aryan lokacin da ta zo ta same shi akan ya aure ta Saudat. Amma Aryan, ka diba fa ka gani, duk irin rayuwar da muka yi, wani irin yanayi ne ba mu shiga tare da kai ba, ta faɗa rai a ɓace. Da sauri ya rantsa idon shi yana karanto duk abin da ya zo bakin shi na daga addu'a, saboda jin kalmar ma zina da ta ambata ƙara ɗaga masa hankali yake yi. Sai da ya daidaita natsuwarsa sannan ya ce, haka ne Saudat, baki yi ƙarya ba, sai dai ita wannan rayuwar da muka yi ta ne da ne muka yi ta, sannan kuma rayuwar da muka yi a bayan ce ta sa ban san iya auren ki ba. Kuma in kika tuna, ai harkar samun ki ne a cikin ta, ba ni ne na koya miki ita ba. Amma Aryan ya saurin dakatar da ita da cewa, please Saudat, nan gurin aiki na ne, ba na so ki sake shigo mini ofis dan Allah. Wata shariya da ta dura ne tare da cewa, ni kake cewa nan ofis ɗinka ne? So nawa kana kasancewa tare da ni a cikin ofishin naka? Sau nawa muna aikata ma sha'ar mu a cikin ofis ɗin naka? Jikin Aryan rawa ya fara yi ganin yadda take son ya ga masa rigar mutunci. Lalle bariki ba ta yi ba. Tasowa ya zo gaban ta ya ce, dan Allah Saudat ki fita, zan kira ki anjima mu yi magana. Ya faɗi haka gami da miƙa mata kuɗi masu yawa. Amsa ta yi tana wurga masa harara ta fice daga ofis ɗin. Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyi sannan ya koma ya kammala aikinsa. Ranar Aryan bai tashi daga aiki ba sai da ya ajiye takardar barin aiki, saboda ya fahimci dole sai yayi nisa da garin Kaduna zai samu kwanciyar hankali. Ko da wasa bai taɓa tunanin neman Zainab ko kuma Faruk ba. Addu'a ma yake yi kan Allah ya mantar da shi su. A daren ya haɗa duk wani abu nashi mai amfani ya sa a motarsa sabuwa da ya siya bayan dawowar shi, ya kama hanyar garin Kano. Ya tafi kenan Saudat ta iso gidan nashi, sai dai mai gadin gidan wasiƙa ya bata inda ya shaida mata in ji mai gidan nasa ne saƙon. Jikinta na bari ta koma motar ta fara karantawa. Saudat, lokacin da zaki amshi wannan saƙo na san na jima da barin jihar ku. Aryan ɗin da Saudat ta sani a da ba shine ba yanzu. Na tuba, na daina duk wani shashanci. Sannan in kina yawan zuwa guri na, na san zaki mai da ni ruwa, shi yasa na gwammace barin aiki na da jihar ku dan tsira da sabon imani na kamin ya lalace. Sai wata rana Saudat, ina miki fatan alkhairi. Dr. Aryan. Wasu hawaye ne masu zafi ke bin fuskar Saudat, cikin kuka take faɗin, me yasa Aryan zai mana haka? Dan me yasa ka bar aikinka da gidanka? Me yasa Aryan? Ni ma fa na canza, aure kawai nake so. Ta faɗa haka tana kifa kanta akan sitiyari tana kuka mai tsima zuciya. Aryan bayan ya koma Kano sosai ya ji daɗin hakan, kuma ya samu nutsuwa sosai a zuciyarsa saboda yayi kusa da mahaifiyarsa da mahaifinsa da ƴan uwansa, dan Nasir ma a Kanan yake aiki kuma yake zaune da iyalin shi. Gidansa da ke Nasarawa GRA ya tare, dan su Zainab ba su san da shi ba, dan sun siyar da shi tuni. A asibitin Aminu Kano ya samu wani sabon aikin inda ya mai da hankalin shi akan abin da ya kai shi. Babu abin da ya dame shi da kowace mace, abin da ya kai shi kawai shi yake yi. Bayan shekaru 2 da faruwar komai ne Junaiha ta faɗo cikin kundin ƙaddarar Ayyan. Junaiha yarinya ce kyakkyawa ajin farko wacce ba ta da hayaniya ko kaɗan kuma ba ta kula maza. A natse take, a nan garin na Kano take. A Kano a unguwar Soron Ɗinki, a nan Aryan ya haɗu da ita a gurin ɗaurin auren wani abokin aikinsu, inda take cikin 'yan matan amarya. Duk yadda Aryan ya so yin magana da ita taƙi, don ko kallon arziki bata masa ba. Sai ƙawarta ce ta bashi adres ɗinta da lambar wayarta. Ya kwashe tsawon watanni 5 yana dakon soyayyar Junaiha kamin ya samu ta karɓe shi, dan yarinya ce bai kafiya. Yau tun yana ofis ta kira shi ta ce masa idan ya taso tana son magana da shi. Jikin shi har bari yake ya iso ƙofar gidan nasu. Da yake yawan zuwan da yake yi ne ya saba da 'yan gidan nasu, don haka har cikin gidan yake shiga. Bayan sun gaisa da 'yan gidansu ne suka keɓe a soran gidan. To my princess, ya aikin naka ne? To my princess, ya aikin naki ne? Ya kike kuma? Ina fata dai lafiya, ba laifi ne ba. Ya faɗi hakan yana murmushi. Ita ma murmushi ta yi ta ce a shagwabe, kai baby na, wani irin laifi kuma? Dan kawai na so na ganka? To tuba nake yi gimbiyata. Ga ni ai na zo, ya aka yi? Dan sosa kai ta yi sannan ta ce tana ɗan ina alamun jin nauyin maganar da za ta faɗa. Kin ga nutsi ki faɗa mana abin da kike so, ni fa zan aure ki in baki ni ne fa zan aure ki in baki faɗa mini wani abu da yake damun ki ba, wa zaki faɗa wa kenan? Kuɗi kike so ko? Yayi mata tambayar dan zaton shi su za ta tambaya. Da sauri ta girgiza kanta tare da cewa, a'a ba su ba ne ba baby, dama so nake yi ka kai ni Kaduna bikin ƙawata, amma bana so Hajiya ta sani ne, shi yasa na tambaye ka. Ta faɗi hakan a ɗan tsorace. Shiru yayi yana nazarin ta, can ya nisa ya ce, me yasa ba za ki faɗa mata ba? Kar ta ce ba za ni ba ne, shi yasa na ce hakan. To ki je ki faɗa mata, in dai ta barki baby zan kai ki, amma dole sai kin sanar da ita. Haka dai ta nisar da ita har ta gamsu. Bayan ya tafi ne take shaidawa Hajiyar tasu Aryan ya ce su shirya zai kai ta gun iyayen shi su gaisa.
Bayan ta gama tsara mahaifiyar ta ce ta kira kuma Aryan a waya. Baby, na tambayi Hajiya kuma ta amince na je, shine nace bari in faɗa maka dan ka sani, cewar Junaiha lokacin da ta kira Aryan ɗin a waya. Good, kin ga haka yafi. Dan gwanda a san gaskiyar inda zaki, ko ba haka ba baby? Ya faɗi hakan hankali kwance dan yana jin son Junaiha da dukkanin zuciyarsa. Sun jima suna wayar kamun suka yi sallama kowa ya kashe. Washe gari da wuri ya tashi ya kimtsa dan so yake isa da wuri, baya son tafiyar dare. Ko da ya isa ƙofar gidan su Junaiha, fitowa ta yi ita ma a shirye, tana karasowa ta ɗan risina ta gaishe shi. Sannan ta ce, ka shigo ku gaisa da Hajiya, ta faɗi tana kashe masa ido ɗaya. Ba tare da ya musa ba ya bi ta a baya har zuwa cikin gidan. A tsakar gidan suka same ta. Bayan sun gaisa Hajiyar ta ce, to Aryan, a kula sosai, kaga ba taɓa zuwa ta yi ba, a riƙe amana dan Allah, a kuma gaishe su. Duk da kalaman Hajiya sun ɗaure masa kai, amma hakan bai hana shi amsawa da insha Allahu ba. Suna tafi a hanya yana jin ta sai waya take yi. Ta kashe ta ɗauka, ta kashe ta ɗauka, bai damu ba dan ya san tunda an ji ta taho dole za a dinga neman ta. Baby, in ka samu guri zan yi fitsari, ta faɗi hakan a ɗan kunyace. Lokacin da suka zo wani daji akan hanyar su ta kusa da Kaduna, murmushi yayi ya fara ƙoƙarin sauka daga kan titin. Tana dan cikin dajin ya shiga dan kar a hango masa ita. Lokacin da za ta tsuguna, ga mamakin sa bai yi aune ba ya ga ta nuna shi da bindiga, sannan ta kara waya a kunnenta ta ce, min iso. Tsananin mamaki ne ya sa Aryan ya kasa motsin kirki. Kana matsowa zan fasa kanka, ya ji an faɗa ta wajen motar. Bai motsa ba, idan shi na kan Junaiha yana mamakin kasancewarta a haka. Daure shi suka yi sauran guggan mazan, sannan suka tasa ƙeyarsa zuwa cikin dajin. Ga mamakin Aryan, ita Junaiha wani a cikinsu ne ya ɗauke ta a mashin suka yi gaba. Tafe suke ana dukan shi ana zagi har suka ƙarasa inda maɓoyarsu take. Motar sai da suka kwashe awa 6 suna tafiya kamin su iso. Wani ɗaki suka wurga shi na langa-langa aka kulle. Wayyo Aryan, kan shi ya bugu da ƙasa. Sannan kuma ya kasa tuno masa komai don tsananin mamakin abin da aka masa. Basu buɗe shi ba sai da gari ya waye, sannan suka zo suka tasa ƙeyarsa zuwa wani ɗaki. A bakin ƙofar suka tsaya suka ingiza shi ciki. Faduwa yayi sannan ya ɗago saboda nishin da yake ji a gaban shi. Wa iyazu billahi, Junaiha ce kwance haihuwar uwarta, ma'ana tsirara. Dagowa namijin da yake kusa da ita ya duba Aryan ya ce, watakan da nan da so kai ka aure mini ita ko? Lallai to wannan da kake ganin ta gona ta ce. Rinsa ido Aryan yayi yana karanto duk addu'ar da ta zo bakin shi, don wannan masifa ta fi ƙarfin kallon shi. Jin sun ɗan yi shiru ne yasa ya buɗe idanuwan shi. Sai ya ga dai har yanzu ma sha'ar suke aikatawa. Mutumin ne ya fara masa bayani tare da cewa Junaiha budurwata ce, kuma ita ce ke kawo mini duk wani wanda ya ce yana son ta in kashe shi, dan ni kawai take so, kuma mahaifanta sun hana ni, don haka kai ma kamar sauran zan aika ka can. Ko da Aryan ya ji haka bai wani tsorata ba, dan ya san daman kwanan shi ne ya kare, shi yasa aka sato shi ba da sanin sace shin aka yi ba. Ke kuma Jagu zai fitar da ke can titi, zaki faɗi kina neman taimako, ki ce sato ku aka yi, amma an harba abokin tafiyar ki, in ba an ba karnuka gawarsa a gaban idonki. Kin ma dai san ai yadda zaki kamar dai sauran yadda kike musu. Baka da damuwa boss, yadda kace haka za a yi, ta faɗi haka tana dariya. Aryan yana ji yana gani aka gama tsara yadda za a salwantar da rayuwar shi da yadda za a yi da motar shi ba tare da ya iya furta ko da kalma ɗaya ba ne ba, dan yaudarar da ta yi masa zafinta da yake ji ya fi ƙarfin mutuwar da take gabansa. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.